Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda haka ko aka yi kowa ya kintsa aka jera motoci ƙofar gidan. Kowa na da burin motar su Huwailat za ta shiga. Fahimtar damuwar ya saka Baba Babba cewa Huwailat ta shiga motar su Zainab. Hakan ya ma Zainab daɗi don akwai maganganu tsakaninta da Huwai masu dama. Haka ta faru kuwa, Huwailat ta shiga motar su Zainab, Anas ya ja su. Mejo da ya Mustapha da Ankul mota guda, su baban Huwailat mota guda, su masu kaftin mota guda. Iyalan marigayi Malam Garba na Allah mota uku don suna da yawa ba laifi. Haka jerin motocin ya hau titi ya nufi Zaria, garin Zazzau, daga nan har Samaru. Zainab ta dubi Huwailat, ban labarin bayan tashin mu Samaru zuwa Abuja, me ya faru? Huwailat ta fashe da kuka ta ladabta wa Zainab komi. Ita ma Zainab ta bata labarin abin da ta sani, ciki har da auren Ahmadu da Hafsat da kuma kwamacala da ta iske zuwanta na ƙarshe. Ta rufe da cewa na amshe kuɗin kayan ɗakin ki fa, na sa su kasuwa, sai mun je kin ga yadda kasuwar ta yi kaya wai. Ta ɗora mata Little Wallet da ke bacci, ga takwararki. Kasa magana Wallet ta yi don mamaki. Ashe duniya za ka samu wanda zai so ka fiye da ahalinka kamar hakan? Ta rungumi yarinyar tana jin son na bin jikinta. Ban san abin da zan ce miki ba Zainab, ke ɗin ƙawa ce ta gari wadda ta san darajar ƙawance, Allah ya saka. Zainab ta yi wuf ta rufe bakin. Ni da ke ba godiya wai. Tafiya sannu sannu kwana nesa, sai ga su Huwailat Samaru. Samarun ma ƙofar gidan su Ahmadu, don ita bata ma gane gidan ba. Cikin karayar zuciya Ankul ya fito a mota, hankalinsa a tashe yake kallon gidan. Duk ya wani gwaguye tamkar gidan wasu matsiyata. Mejo ya dafa kafaɗarsa suka shiga gidan, sauran jama'a na take musu baya. Suna cikin kuka sun tasa garin da Ahmadu ya kawo ɗazun, ba komai sai ci suke suna kuka, ba mai magana. Sallama Ankul ta sa suka juyo baki ɗaya suka kalli mai sallama. Huf Ahmadu ya tashi ya zura da gudu ɗakin Hafsat ya rufe. Hafsat na ganin Ahmadu ya zura da gudu, ita ma ta afka da gudu ta faɗa ɗakin Inna ta maida ƙofar ta rufe. Ankul sai mamaki ya kama sai yana tunanin me ya faru da su suka yi wannan razana. Yana waigowa ya haɗa ido da Mejo, sai ya samu amsar tambayarsa. Mejo da abin ya bashi haushi ma ya tsaye yana ƙare ma gidan kallo, yana mamakin wainan mutane ke rayuwa ciki. Ya taɓa baki irin ko a jikin sannan. Su ma su Baba suka yi tsaye don ba su ga sanda masu gidan suka yi ta kansu ba. Baba babba uban hasala ya ce, ko ba kowa gidan rasuwa, ko ba gidan rasuwa ba ne Yusuf? Ankul ya shafa ƙeya ya ba su labarin abin da ya fahimta. Ganin Mejo ya razana suka ɓuya ɗakuna Baba. Alhajin su Mejo ya harare sa. Alhajin su Mejo ya harare sa. Ban raba ka da mutanen nan ba. Taɓa baki yayi, ban ma gansu ba ni ai. Ankul ya koma mota ya ɗauko dadduma ƙatuwa ya baza masu suka zazzauna. Sannan ya ba Ahmad yana masa magana ya fito tare da mamansa ya zo da baƙi su masa gaisuwa. Ahmadu da ke ta raba idanuwa cikin ɗaki ya ka rantse ba tafiya da ni zai sake yi ba Yusuf? Maman sa Ankul ta ga abin ya ci tura, ta je ƙofar ɗakin ta yi masa magana. Ahmadu, ya kake abu tamkar yaro ne? Mun zo da baƙi amma ka shige ɗaki ka ƙi fitowa, me kenan ka yi? Ahmadu jin muryar maman Ankul ya sa shi buɗe ƙofar, amma fa ya kama ta ya riƙe gam ko ta kwana. Cikin mamaki maman Ankul ta ce, lafiya kuwa Amadu? Amadu da ya tsumu-tsumu idanuwa waje ya ce, wallahi wancan bai da tausayi ko kaɗan. Kwanakin baya maganar ta maƙale da ya ido huɗu da ya Mustapha da ya yi kicin kicin da fuska. Zai sake rufe ƙofar Ankul ya riƙe ya jawo su waje, sannan ya kula da yawan mutanen da ke zaune suna kallon sa. Murza idanunsa ya yi da kyau ya kalli Ankul, don Allah mare ni ko na tabbatar da gaskiya abin da na gano Yusuf.
Uncle ya ce, "Ba ma sai na mare ka ba, duk abin da ka gani da gaske ne, ba ƙarya ba ne, brother." Kamar mahaukaci ya ruga ya durƙushe gaban Husaina da yake tunanin Huwailat ce. "Ki gafarta min, dan Allah ki dawo gare ni ko na ji sauƙin afuwa a rayuwata. Tunda kika bar gidana na faɗa tashin hankali. Dan Allah ki min rai matata, ki dawo ɗakin ki. Wallahi na jima da maida ki ɗakin ki." Ba wanda ya ankara da tashin Hassan sai ganinsa suka ya janye Ahmadu daga gaban Husaina yana ta jibga. "Dama na yi alƙawarin duk ran da na ganka sai na rama ma antina dukanta da kai, haka sai na ɗau fansar wargaza min family da kai." Da ƙyar aka janye Hassan yana ta muzurai, shi kansa Baba ba sai yanzu ya fahimci gidan wa suka zo gaisuwa. Ba dan darajar Uncle ba da ba abin da zai hana ya nuna ma Ahmadu shayi ruwa ne yau, da ya san ya taɓo tsuliyar dodo. Amma Hausawa na cewa wani na cin arzikin wani. Sai time ɗin kaftin ya ƙara ruɗewa ganin tamkar Wallet har yanzu bata mance faɗansu na asibiti ba. Duk da tarin haƙurin da ya yi ta bata da baki da ta message tunda ta duk da tarin haƙurin da ya yi ta bata da baki da ta message. Tunda suka zo yake mata murmushi, amma ko ta nuna ma ta san yana yi. Mejo ya waiga bai ga Wallet ba, ya sake dubawa, tabbas bata gidan. To ina ta ɓoye ta fara halinta na kuka? A hankali ya taka ya fice daga gidan yana mamakin yadda kaftin ya kasa gane wanda yake ikirarin zai aura wai. Direct motar su Zainab ya nufa ya buɗe. Tana kishingiɗe, ga alama waƙa ma take saurare hankalinta kwance. Maihuna. Daram gabanta ya faɗi, ta ɗago idanuwanta ta watsa masa. Sosai suke ma juna kallon abubuwa da dama. Kai da ka gansu ka san so na wahalar da su ba ƙaramar wahala ba ma. Cikin isa da taƙama ya sunkuya ya buɗe mata idanuwanta. Cikin jin kunya ta sadda kanta ƙasa. "Ina so ki ɗago da kanki ki kalle ni ki faɗa min abin da yasa kike guduna. Bayan shekaru da dama ina fama da son ki a zuciyata. Duk rana idan ban karanta wasiƙunki ba ji nake tamkar ba ni ba, Huna. Ke wallahi na jima da gane dan ni kawai aka yi ki. Habib ya ratso ne don ya zama katanga, ko na ce tsani na haɗuwata da ke." Ajiyar zuciya ta yi, tabbas Mejo na son ta, amma ya makara. Sannan tana da hujja ƙwaƙƙwara da ta sa take gudunsa. Tabbatarwar da ya yi ba za ta yi masa magana ba ya yi ajiyar zuciya, damuwa ƙarara a fuskarsa. "Ya kamata ki ji tausayina, ko don kada zuciyata ta buga, Huna." "Na san kin sani kaftin abokina ne, amma ba zan iya bar masa ke ba kwata-kwata, Huna." Zaman gunta na ƙara mata wani karsashi mai haifar da damuwa a zuciyarta. Hakan ya sa ta buɗe motar ta fita. Gara ta shiga gidan ya fi mata takurar da zaman Gwara ta shiga gidan ya fi mata takurar da zai mata. Bai damu ba ya fito, shi ma ya fara take mata baya. Can kuma ya ɗaga ƙafa ya iske ta suka jera tamkar wasu sabbin amare suka danna cikin ɗakin. Ni kaina sai da suka burge ni, ba ƙarya Mejo ya dace da Huwailat. Sai dai kaftin ya masa shigar sauri, jibi ne zai zama miji gare ta. Matsiyacin ƙamshin turaren da ya turnuƙe gidan baki ɗaya ya saka kowa juyowa don ganin su waye. Murmushi ya Mustapha ya yi, ya san ko bai ce komi ba iyayen sun fahimci dacewar Huwailat da Mejo. Sai time ɗin kaftin ya gane Huwailat, amma waccan fa wace ce? Tabbas idan ɗaya tana kusa bai gane Huwailat. Nan dai aka hau teburin sulhu. Amadu ya yi ta bada haƙuri. Ba ma kamar da ya ga su baban Huwailat ba ma kamar da ya ga su baban Huwailat shar da su. Abba kawai ne bai gani ba. Ana cikin haka ya ji an yi tsit, don haka ya ɗago kai ya ga abin da ya razana shi ya sa numfashinsa kusan ɗaukewa. Zumbur ya miƙe yana nuna ta da yatsa. Huwailat. Sharaf ya zube gun. Hafsat jin muryar Ahmadu na ambatar Huwai ya sa ta buɗe ƙofar ta yo waje idanuwa warwaje. Da gaske Huwai ke ce kika koma haka? Kin yi kyau, kin zama 'yar gayu, sai ƙamshi kike. Wai da gaske ke ce wadda na Gaske ke ce wadda na sani ɗin nan, ƙawata wadda muka tashi tare muke komi tare? Cikin matuƙar ruɗewa ta isa gaban Wai tana tattaɓa jikinta tana shafawa tamkar ta ga wata balarabiya. Ganin shirmen yayi yawa, wadda ta gaza taka mata birki, sai Zainab ta bankaɗe ta ta shara mata mari. Wadda ta riƙe hannun Zainab cikin wata salon maganar ta wadda ta jiƙu da hutu ta ce, "Sis Zee, bata ta shafa ta ji jikin da bata taɓa jin kalarsa ba, bata ta taɓa fatar da bata taɓa ganin kalarta ba, bata ta taɓa kayan da har ta gama rayuwarta bata kashe rabin kuɗin da aka siye su." A hankali ta cire ɗan ƙaramin specs ɗin idon ta kalli Hafsat da kyau, ta ɗan jujjuya gaban ta ce, Fatan kin gane yanzu matsayin kowa ni da ke. Kin manta ran da yayanki ya sa friend ɗinsa suka yi ma Amadu na jaki? Me na gaya maki? Ko da yake ke cin amana kawai kike da ƙwarewa. Hafsat, ba mamaki kin manta. Ta ɗan dafa kanta, "Oh, ban son magana sosai yanzu, amma kin sa sai zuba nake, matar Amadu." Kamar mahaukaci ya faɗo gaban su, "Wallahi ni ke ce matata, ita kan zaman haƙuri kawai nake da ita, ke ce matar Amadu yauwa." Hafsat tuna ta sadda kanta ƙasa sai ta ji tamkar duniya babu wanda ta taɓa muzanta irinta. Tabbas da a can baya haka ta ji daɗi sosai da sosai a tare da Amadu da sauran mazajen da take mu'amala. Amma ba ƙarya ba ne, bata taɓa sanin fata na yin kalar fatar Ruwai ba, har wani luwai-luwai take. Ga gashi da ya kwanta luf a jikinta. A gefe guda kuma bata taɓa sanin akwai randa Ruwai za ta yi wayewa haka ba, har ta samu bakin yayyafa mata magana masu ciwo irin haka ba. Amma laifinta ne, tabbas ta so kanta da yawa, ta ha'inci amintaka, ta yi abin da duk wata ƙawar kirki ba za ta aikata ba. Hawaye suka wanke mata fuska, ta duƙa ta kama ƙafafun Zainab. "Dan Allah Zainab, ki taya ni ba Ruwai haƙuri, ba dan halina ba sai dan darajar abokantaka, dan Allah." Zainab ta ƙwace ƙafafuwanta da ƙyar tana tura Hafsat, ita gudu ma take ta kada ta. Ganin kukan Hafsat da gaske na nadama ne kuma daga Ruwai har Zainab ba mai niyyar dakatar da ita, yasa kaka tsohuwa mai dattako ta yunƙura ta isa gunta ta kamo gunta. Kamo Hafsat ta miƙar da ita tsaye, ta duba su Huwairat ta ce, "Yanzu ku a ganin ku kun yi amfani da wayewar ilimi kenan? Allah kansa yana son mutum mai yafiya, ku tuna fa jikokina. Yanzu ba za ku gode ma Allah ba da sakayyar da ya muku ba ta alkhairi, jikokina? Haba Huwairat, kada ki manta ke fa alkhairi abin ya juye maki daga ƙarshe dan kin yi karatunki, yanzu ga aikin kina yi, duk wata kina kwasan maƙudan kuɗaɗe. Shin wannan ba ya sa ki manta baya da abin da ya faru bayan ba? Inda a ce ni ce ke, wallahi godiya zan yi ma Hafsat, don sanadin abin da suka taru suka aikata ne yasa na samu ci gaba. Ya ke jikata, ki zama mai yafiya akan kowa akan komi, sai ki ga kina ta ci gaba a rayuwarki." Jikin kowa yayi sanyi da kalaman Dada, dan haka su wai suka fashe da kuka. "Na yafe miki Hafsat har abada." Hub Ahmad ya riƙe zanin Dada. "Dan Allah ki sake mata wani wa'azin, ni ma ta yafe mana ni da innata." Ya ba kowa dariya gun banda Mejo da yake jin zaman gidan tamkar yana wuta. Da a ce ba Walet gun, ko shakka babu da ya jima da ɓacewa cikinsa. Maryam ta taso ta runguma Walet. "Dan Allah sis, ki yafe ma ya Ahmad da inna. Dan Allah, dan Allah, sun ban haushi da fari sosai, amma yanzu tausayi suke ban, musamman inna da ta riga mu gidan gaskiya." Cikin wani kalar kuka Walet ta ce, Su ma na yafe masu sis." Duka iyayen suka haɗa baki gun furta "Masha Allah." Sai kuma ya juya gun su baban Walet, shi ma ya nemi yafiyarsa da ta mama. Anas mijin Zainab ya miƙe ya ba Walet wasu fayil, ta bisa da kallo tare da sauran jama'ar gun. Murmushi Anas ya ce, "Maman Walet, yi mata bayanin da za ta fahimta." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.